أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanku da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Mahdi Al-Muntazar, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha, wato Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, a yau ma muna tare da babban malamin namu, wato Sheikh Yusuf Judi, wanda shi yake muku bayani a cikin shirin. Akaramakallahu, barkanku da zuwa cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na, kamar kullum, a yau ma idan bayan mun dawo daga ɗan takaitaccen lokaci, za mu shiga cikin shirin kai tsaye insha Allah. Ku dakace mu a cikin shirin. Na'am, masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Mahdi Al-Muntazar. Insha Allah, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu so su malam su mana bayanin daga inda suka tsaya a makon da ya gabata. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, zan yi bita da takaitaccen bayanin abubuwan da ya zama cewa mun yi magana a kansu a zaman da ya gabata.
Na'am, gabata. Na'am. Na'am, akaramakallah.
A dunkule za mu iya cewa abin da ya shafi hanyoyin da hadisi ɗin kitabullahi wa sunnati ya zo, waɗanda suke da isnadi, duka mun kawo waɗannan hanyoyin, kuma ba wata hanya daga cikin hanyoyin da akan asasin ma'aune na ilimin hadisi da ya inganta a yi dogaro da wannan hanya ɗin.
Na'am. Na'am.
Sauran hanyoyin da malamai suka kawo, za ka ga hanyoyi ne da ba sa da isnadi, wasu hanyoyi ne da wasu mazaje a cikin waɗannan a cikin hanyar ya zama cewa ba a san ko su wane ne ba.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ya zo a cikin Muwatta ɗin Imam Malik, wanda mun faɗi shine daɗaɗɗen littafin da ya fara kawo hadisin kitabullahi wa sunnati.
Na'am.
So amma duk hanyoyin da ya zama cewa suna da isnadi, akwai mazajen da aka nakalto daga wane zuwa ga wane.
Na'am.
A iya bincike na, iya waɗannan hanyoyin guda huɗu ne da muka ambata, kuma ba wata hanya daga cikin hanyoyin da muka ambata wacce ba ta da matsala.
Na'am. Na'am, akaramakallah. Na'am.
Wannan yake nuna cewa a jingina ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan maganar, a ce wai manzan Allah ya bar littafin Allah da sunna, wannan yana nufin cewa an jingina ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani abu da ba wani dalili ingantacce mai tabbatar da cewa wannan maganar ta gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. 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 Na'am.
Abin da ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi kuma ya yi wasiya da a yi riko da shi, ya bar ma al'ummar shi, shine kitabullahi Wa itrati.
Na'am. Na'am. Wa itirati, na'am.
Wannan wani hadisi ne mutawatiri, wasu hanyoyinsu mun tabbatar sahihai ne, wasu hanyoyin shi kuma mun tabbatar hasana ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka ingantaccen hadisi da duk wani mai bin diddigin al'amura zai samu yaƙinin cewa tabbas ya gangaro daga alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine hadisin kitabullahi wa itrati ahlu baiti ko wa itrati ahla baiti.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Wa itirati ahla baiti. Na'am akramakallah. Ahla baiti. Na'am akramakallah.
Amma hadisin cewa manzon Allah ya bar mana littafin Allah da sunna hadisi ne da baya da ingantacciyar hanya.
Na'am. Hanya, na'am.
Wannan a dunkule abubuwan da za mu iya cewa mun kai ga natija zuwa gare su a zamanmakin da ya gabata.
Na'am. Na'am. Na'am akramakallah.
Abin da ya sa muka ɗauko bahasi akan littafin Allah da atarati, muna so ne mu gano cewa ta hanyar wannan hadisin za mu iya tabbatar da rayuwar Imam Mahdi alaihi salam a wannan zamanin ko ba za mu iya ba.
Na'am. Alayhi salam. Na'am akramakallah.
Idan ya zama cewa wannan hadisin tabbas yana tabbatar da cewa lallai akwai Imam Mahdi alaihi salam a wannan zamanin, wannan wani abu ne mai sauƙi mu iya gano nasabar Imam Mahdi alaihi salam, mu iya gano cewa ɗan Imam Hassan al'askari ne kamar yadda a Shekul Akbar da sauran malamai suka tafi, ko kuma sunan baban shi Abdullahi ne.
Na'am. Salam. Na'am. Na'am.
So wannan a dunkule babban dalilin da ya sa muka shiga bahasi akan kitabullahi wa itrati shine muna so mu tabbatar da wasu abubuwa da a Shekul Akbar ya faɗi daga ciki cewa lalle akwai Imam Mahdi alaihi salam a raye.
Na'am, na'am. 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 Alayhi salam. Na'am. Na'am.
In ya zama cewa yana raye, su yana da sauƙi mu gano wane ne mahaifinsa.
Na'am. Na'am.
Sannan yana da sauƙi mu iya gane cewa ma'asumi ne kamar yadda shi a Shekul Akbar ɗin ya faɗi ko ba ma'asumi ba ne.
Na'am. Na'am.
Wannan shine hadafin da ya sa muka shiga bahasi akan kitabullahi wa itrati.
Na'am. Na'am.
Wannan a dunkule abubuwan da muka tabbatar a zamanmakin da suka gabata.
Na'am akramakallah. To kamar a wajena akwai 'yan tambayoyi haka da nake so na gabatar muku.
To bismillah malam.
Menene mahangar Allama Albani akan abin da ya yi bayanin batun nauyaya guda biyun nan, wato kitabullahi wa sunnati da ya faɗa, menene mahangarsa akan shi wannan bayanin hadisin?
To Malam Mustapha, Allama Albani tare da dukan girmamawa, kamar yadda a zaman da ya gabata muka fara ishara, insafi ya yi mu'amala da wannan hadisin mu'amalar da bata dace da sha'anin Allama Albani ba.
Na'am. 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 Na'am.
Babu laifi a nan ya zama cewa mun bayyana ƙa'ida a duniyar karatu ko kuma a koyarwa ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine girmama duk wani mutumi da yake karɓa sunan malanta.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Matuƙar mutum malami ne, yana da kima, yana da daraja, amma ba shi yake nuna kuma duk abin da malam ya faɗi gaskiya ba ne.
Daraja, na'am. Kuma gaskiya ba ne. Na'am.
Zai iya yiwuwa malam abin da ya faɗi gaskiya ne, zai iya yiwuwa kuskure ne.
Kuskure ne. Na'am.
Girmama magabata da ma'abuta ilimi wani abu ne da yake lazimi, amma karɓar zancensu ba lazimi ba ne matuƙar bai dace da ma'aunai na ilimi ba.
Na'am. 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 Na ilimi ba, na'am.
Wannan wasu abubuwa guda biyu ne, ba lazimi ba ne in mutum ya faɗi abin da ba daidai ba ya zama an ci mishi mutunci, ba a girmama shi ba.
Na'am. Na'am.
Lala, girmama shi daban, karɓar abin da ya faɗi daban.
Na'am. Daban, na'am.
Wannan kuma duk wani da ka gani da sunan shi'anci ya zama cewa baya girmama magabata ma'abuta ilimi, lalle ka tabbata ba yana tafiya akan turbar da aka ɗora shi a kai ba ne.
Na'am akramakallah. Na'am. Na'am. Aka ɗora shi ba, na'am, na'am akramakallah.
Ba ina cewa wai dan mutum yana malami, yana magabaci, yana babba ba lazimi ne duk abin da ya faɗi a karɓa ba.
Na'am.
La, abubuwa guda biyu ne: girmamawa daban, karɓar abin da ya faɗi daban.
Na'am. Abu daban, na'am, daban shi ma, na'am.
Sannan ban yarda da abin da yake faɗi ba, ba shi yake nuna kuma baya da girma ba, ba shi yake nuna ba malami ba ne, ba shi yake ba da damar a ci mutuncin shi ba.
Na'am, gaskiya ne. Na'am.
Wannan ba koyarwar Ahlul Baiti alaihimussalam ba ne.
Na'am. Ahlul Baiti ba ne. Na'am. Na'am akramakallah.
Allama Albani, alhaqu wal insafu, tare da dukan girmamawar da muke yi mishi, illa mu'amalar da shi Allama Albani ya yi da wannan hadisi ɗin ya saba ma ma'aunai na ilimi.
Na'am. To. Na'am. Na'am.
Na'am.
Wannan kuma la aƙalla ya zama darasi cewa mu a makarantar mu ba a koya mana cin mutuncin malamai da magabata ba.
Ta Ahlul Baiti. Na'am. Na'am, akramakallah.
Ko da ko fahimtar mu da mahangar mu ta bambanta da su.
Ta bambanta, na'am.
Wannan yasa da'iman in zan kira sunan Allama Albani nakan ce mishi Allama Albani, tare saboda girmamawa.
Na'am, saboda girmamawa. Na'am.
Allama Albani mashayar shi daban, mashayar mu daban.
Gaskiya ne, akramakallah.
Amma ka ɗauki zantukan malaman salafiyya, daga zindiki sai kafiri sai mushiriki.
Ƙwarai. Lallai haka ne, akramakallah.
Wannan kaga menene? Ba girmamawa.
Lallai wannan ba girmamawa sosai.
La aƙalla kana da yanci akan asasin dalili da hujja, malam wane ban yadda da ra'ayin shi ba, amma baya da buƙatar ka sakan mishi irin waɗannan kalmomi da ba su dace da ma'abuci ilimi ba.
Na'am, akramakallah. Gaskiya ne, akramakallah.
Ilimi bai koya mana irin waɗannan zantukan ba. Abinda ilimi ya koya mana, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Na'am. Na'am. Lakum in kuntum sadiqin. Na'am.
Nahnu abna'ud dalil.
Akum.
Menene dalili yake tabbatarwa?
Na'am.
Shikenan, ba mu buƙatar cin mutuncin wane ko zagin shi ko fitar da shi addini.
Ko zagin su.
Lala, wannan ra'ayin da malam wane ya faɗi akan dalili kaza da kaza a daidai ba.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Allama Albani ba laifi mu haska ingantawar da ya yi ma hadisin saboda ya zama mantuna ma 'yan uwa masu kallon mu abubuwan da muka tsaya a gurin da ya gabata.
Na'am. Masu kallon. Na'am. Na'am.
Hadisi mai namba 40 a saman shi yake cewa sahihun.
Na'am.
Ya ce wa anhu aidan, ya'ani Ibna Abbas, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam khataba nas في حجة الوداع فقال إن الشيطان قد يئس أن يعبد بأرضكم ولكن رضي أن يطاع فيما سوى ذلك مما تحاقرون من أعمالكم فاحذروا إني قد تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تدلوا أبدا كتاب الله وسنة نبيه.
Na'am. Allahu akbar.
Allama Albani yake cewa wannan hadisin da aka karɓo daga Ibn Abbas, wanda a cikin wannan hajjin bankwana Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce ya ce na bar muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku ɓace ba har abada, shine littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Allama Albani yake cewa wannan hadisin ingantacce ne.
Na'am.
Wannan hadisin ya zo ne a littafin shi Sahihu Targhib wa Tarhib, marubucin littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, bugun Maktabatul Ma'arif Riyadh, bugu na 5.
Na'am.
Littafin yana da juzi'i 3 ne, juzi'i na farko shafi na 10.
Na'am. Na'am.
Kaga a wannan gurin Allama Albani yana cewa hanyar da hadisin nan ya zo wacce take tuƙewa ga Ibn Abbas ingantacciyar hanya ce.
Na'am. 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 Hanya ce. Na'am.
Hanya ta biyu da Allama Albani ya inganta shine hadisi mai namba 5248 yake cewa taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma kitab Allah wa sunnati walan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd.
Na'am. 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 Na'am.
Takhrij as-Suyuti kafin an Abi Huraira.
Na'am.
Tahqiq al-Albani sahihun.
Na'am.
Yake cewa hadisi da wanda ya zo cewa manzon Allah ya ce na bar muku abubuwa guda biyu in kun yi riko da su ba za ku ɓace a bayana ba, littafin Allah da sunnata, kuma ita littafin Allah da sunnan ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun tarar da ni a bakin tafki.
Na'am.
Wannan hadisi hanya ce da take tuƙewa zuwa ga Abu Huraira.
Na'am. Na'am.
Allama Albani yake cewa wannan hanyar sahihun, ita ma sahihiyar hanya ce.
Na'am, sahihiya ce. Na'am.
Waɗannan hanyoyin Malam Mustapha ga baki ɗaya mun kawo su a zaman makin da suka gabata, kuma mun tabbatar da cewa a cikin mazajen da suka zo a wannan hanya ɗin akwai mutane masu matsalolin da ba zai iya yiwuwa a yi dogaro da su ba.
Na'am. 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 Na'am.
Amma saboda al'amarin ya fito fili, sannan ya zama cewa mun ƙara bayani, bari mu ɗauki hanyoyin nan guda biyu da Allama Albani ya inganta, mu ɗaura su a kan teburin bahasi, mu ga cewa abubuwan da ingantawar da Allama Albani ya yi a nan wata abace da za mu iya karɓa ko a'a.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah. Na'am. Ko ba za a karɓa ba. Na'am.
Hadisi na biyu ya zo ne a Sahihu wa Da'iful Jami'is Sagir, marubucin littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, intajin Markazu Nurul Islami la Abhathul Qur'ani wa Sunna ne a Iskandariya, juz'i na 12 shafi na 195.
Na'am.
So da yawa za ka ga cewa wani abu da ya kamata mu yi kira da babban murya shine ba mujarradin malami ya ce hadisi ya inganta ba, sai ya zama cewa wai malamai da ɗalibai sun ɗauki wannan ingancin ba.
Na'am, akramakallah. Na'am. Ma'ana an karɓe ta ba.
Akwai buƙatar lalle a yi bincike, saboda la aƙalla malamin ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure.
Na'am. Zai iya yin sabo. Na'am.
Saboda haka in ya zama cewa zai iya yiwa kuskure ya yi a gurin inganta hadisi ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma muka ɗauki hadisi na farko, hanya ta farko, mu ce hanya ta farko wadda take tukewa zuwa ga Ibn Abbas.
Na'am. Na'am.
Masu kallon mu in sun tuna mun faɗi wannan hanya ɗin, za a haska muna hanya. Yake cewa akhbarana Abu Abdullah Al-Hafizu أخبرني إسماعيل بن محمد بن الفضل الشعراني حدثنا جدي حدثنا ابن أبي أويس من يمشي جن ربوتو حدثنا أبي عن ثور بن زيد الديلي عن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس في حجة الوداع فقال أيها الناس إني قد تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تدلوا أبدا كتاب الله وسنة نبي.
Na'am. نعم. نعم. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan ita ce hanyar da take tukewa zuwa ga Ibn Abbas.
Na'am.
Mun faɗi cewa Ibn Abi Uwaisin malamai sun yi zantuka a kan shi, kuma mun kawo zantukan da malamai suka yi.
Na'am. Suka yi a kansa.
Illa kawai zahirin al'amari da ya zama cewa malaman wasu sun soki shi Ibn Abi Uwaisin ne, wasu kuma sun yabe shi.
Na'am. Na'am.
Allama Albani a zahirin al'amari da ya zo nan gurin sai ya ajiye suka, sai ya ɗauki yabo.
Na'am, sai ya ɗauki yabo kenan.
Saboda haka sai ya kalli malaman da suka yaba shi, sai ya kauda fuska daga malaman da suka sauke shi, suka nuna ba a la'akari da shi.
Na'am. Da ba su yaba shi ba. Na'am. Na'am.
Zahirin al'amari wannan shine babban dalili na Allama Albani na inganta wannan hadisin.
Wannan hadisin. Na'am.
Wanda kuma idan muka yi la'akari da akwai buƙatar kafin mu yi wannan aikin a ilimin hadisi, mu yi la'akari da waɗanda suka soki shi wannan mutumin da ya ruwaici wannan hadisin, wani irin suka suka yi mishi.
Na'am. Na'am. Akramakallah.
Kuma waɗan malamai ne da sun san ilimin hadisi ɗin, malamai ne da sun san ilimin rijal ɗin, ko ba malamai ba ne?
Na'am. Na'am.
Ba haka kawai ba ne in ya zama cewa an yi wasu malamai sun yi suka, wasu sun yaba, kawai mutum saboda wani dalili, kila hadisin ya yi mishi, yana so ya inganta, kawai ya ce ba ruwana da wanda suka yi suka a kai.
Na'am. Na'am.
Lala, ko kuma saboda hadisin bai yi mishi ba ya ce yanzu na ƙarfafa na waɗanda suka yi suka. La, akwai ma'aunai.
Na'am. Na'am. Watan akwai ma'auni.
Waɗannan ma'aunan mu ɗauko su mu ɗaura su a ilimi, za mu ga cewa Allama Albani a nan bai kiyaye ma'aunan ba.
Na'am. Watan waɗannan ma'aunan.
Matuƙar malaman da suka yi suka ɗin malamai ne da sun san ilimin hadisi, ilimin rijal, kuma suka bayyana dalili da matsalar da yasa suka soki wannan a bisa ƙa'idar da shi Allama Albani ya yarda da ita, akan ɗauki ɓangaren masu suka ne a aje ɓangaren masu yabo.
Na'am. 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 Masu yabo. Na'am.
Amma wannan Ismail ibn Abi Uwais, bari mu ga me malamai suka faɗi, masu yabon shi me suka faɗi, masu suka akan shi me suka faɗi, sannan suwa suka yabe shi, suwa ne suka soke shi.
Me suka faɗi? Na'am. Suka soke shi. Na'am. Akramakallah.
Wannan ibaran mun karanta ta saboda tunawa. Yake cewa qala Ahmad, al-Imamu Ahmad gashi nan da turin rubutu, yake cewa la ba'asa bihi.
Na'am.
Wa qala ibn Abi Khaythama an Yahya saduqun da'if al-aqli laysa bidhaka. Wa qala Abu Hatim ko Abu Hatim mahalluhu as-sidqu mughaffalun. Wa qala an-Nisa'i da'ifun. Wa qala الدار قطني لا أختاره في الصحيح. وقال ابن عدي قال أحمد بن أبي يحيى سمعت ابن معين يقول هو وأبوه يسرقان الحديث. وقال الدولابي في الضعفاء سمعت نضر بن السلمة يقول كذاب.
نعم.
وقال العقيلي حدثني أسامة بصري سمعت يحيى بن معين يقول إسماعيل بن أبي أويس لا يساوي فلسيني.
Na'am.
Wannan abubuwan da muka karanta, ga mun ga malaman da suka yabe shi, ga kuma malaman da ya zama cewa sun yi suka a kan shi.
Na'am, akramakallah. Sun yi suka akan shi, eh.
Daga cikin sukar da suka yi mishi, Ibn Adi yake cewa ɓarawo ne.
Ya Allah. Na'am.
Wannan suka ta farko.
Na'am.
Dulabi yake cewa kazzabun, maƙaryaci ne.
Maƙaryaci ne ma.
Aqili yake cewa baya da kima, baya da daraja, ba a la'akari da shi. Wannan la aƙalla za mu ce abubuwan da waɗannan malaman suka yi suka a kan shi. Imamun Nasa'i yake cewa da'ifi ne. La aƙalla masu kallon mu su riƙe wannan suka ɗin da suka yi ma wannan Isma'il ibn Abi
Uwais.
Wannan magana ta zo da Mizanul I'tidal fi Naqd rijal, Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad Az-Zahabi, wafatin sa shekara ta 748, ta hakikin Sheikh Ali Muhammad Mu'awwad ne da Sheikh Adil Ahmad Abdul Mawjud, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya shekara ta 1995, gurin da aka buga littafin Beirut ne, juz'i na farko, shafi na 379. Wannan abin da Alhafiz Az-Zahabi ya faɗi, kuma a zaman da ya gabata da muka kawo hanyar, mun kawo wannan ibarar tashi. Amma abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi akan shi wannan Ismail ibn Abi Uwais ɗin, yake cewa daga cikin malaman da suka yi magana akan shi, yake cewa gashi nan da bulan rubutu: wa qala Muawiya ibn Salih anhu huwa wa abuhu da'ifan, wa qala Ibrahim ibn Junayd an Yahya mukhallitun yakdhibu laysa bi shay'in, wa qala Abu Hatim muhalluhu as-sidq wa kana mughaffalan, wa qala an-Nisa'i da'ifun, wa qala fi mawdi'in akhar ghayru thiqatin. A Muawiya ibn Salih yake cewa wannan Isma'ila ɗin da shi da baban shi duka masu rauni ne. Ibrahim ibn Junaidi yake cewa daga Yahya ya ce mukhallidun, mai cakudawa ne, ya kizibu, maƙaryaci ne, laisa bi shay'in, ba kowa ba ne. Kaga yana cakuɗa gaskiya da ƙarya.
da ƙarya kenan.
Yace kuma menene? Maƙaryaci ne. Abu Hatim ya ce yana da gaskiya amma gafalalle ne. Nisa'i ya ce da ifi ne. A wani guri suka ce Nisa'in ya ce ba siƙa ba ne, ba a dogaro da zancen shi. A wannan rubutun mai bulan rubutu, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin zantukan malaman da yake kawo a ƙari akan waɗanda muka faɗi, ya ce wa qala Dulabi fi du'afa'i sami'tu ibn Nasir ibn Salama, wannan mun faɗe shi, yaqulu Ibn Abi Uwais kadhabun. Wa naqala al-Khalili, gashi nan da rubutu mai turi, fil Irshad anna Aba Hatim qala kana thabtan fi halihi wa fil kamal, anna Aba Hatim qala kana min ath-thiqat. Yake cewa Dulabi ya lissafa, ya ce ya ji Nasir ibn Salama Almarwazi yana cewa Ibn Abi Uwaisin kazzabin, maƙaryaci ne. Khalili a Irshadi yake cewa Abu Hatim ya ce Ibn Abi Uwaisin thiqa ne. Malami na gaba yake cewa wa haka Ibn Abi Khaythama an Abdullahi ibn Ubaidillah al-Abbasi anna Isma'il irtasha min tajirin 20 dinar hatta ba'a lahu ala al-amiri thawban yusawi 50 bi mi'a. Yake cewa Ibn Abi Haithama shi kuma ya ruwaita cewa shi wannan Ibn Abi Uwais ɗin yana karɓar rashawa.
To, wato yana karɓar cin hanci.
Yana karɓar cin hanci.
Ajib.
So kaga daga cikin na farko wasu sun ce mai rauni ne, an ce maƙaryaci ne, yana cakuɗa ƙarya da gaskiya, ɓarawo ne.
Da gaskiya, Ɓarawo ne,
Yanzu sifa ta gaba shine yana karɓar rashawa.
Ya aji.
Malami na gaba ga rubutu mai tiri, ƙala Ibn Hazm yake cewa ƙala Abul Fathi al-Asdi, har zuwa yake cewa annabna Abi Uwais kana yada'ul haditha.
To fa.
Ibn Hazm yake cewa Abul Fatahi al-Asdi yake cewa wannan ba wai kawai maƙaryaci ba ne, yakan ƙirƙira ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya.
Ƙarya, ya subhanallah.
Abinda manzon Allah bai faɗi ba yakan zo ya ƙirƙira ya ce manzon Allah ya faɗi.
Ya ce ya Allah, a'udhu billah.
Wannan sifar shi ta gaba. Daga cikin sifofin yake cewa, wannan duk mun karanta shi, shi yasa muke sauri. Yake cewa a haska mana ibara din, yake cewa gashi nan: sami'tu Isma'il ibn Abi Uwais yaqulu rubbama kuntu adha'u al-haditha li ahli al-madina idha ikhtalafu fi shay'in fi ma bainakum. Daga cikin aikin shi ba kawai yakan kirkira ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya bane, la, yakan ƙirƙiri ƙaryan saboda ya kawo rudani da saɓani a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi
Wato ya jingina wa manzo ya ce shi ya faɗa.
Saboda ya zama cewa a lokacin da mutanen Madina suka yi saɓani, sai ya zo ya ƙirƙira musu hadisai ya ce manzon Allah ya ce.
Subhanallah, subhanallah. Allah ya cika maƙaryaci wannan.
Wannan shine halin wannan mutumin.
Menene ƙa'ida? Ƙa'ida shine idan masana ilimin rijal suka soki mai ruwaita hadisi, musamman aka soke shi da ƙarya da ƙirƙira ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba a la'akari da zancen malaman da suka yabe shi.
Na'am. Ƙarya. Gaskiya ne. Na'am.
Wannan shine ƙa'ida.
Ma'ana malaman da suka yabe shi ba za a saurare su ba.
Ba za a saurari maganarsu ba.
Na'am.
Wannan ita ce ƙa'ida. Idan wannan ita ce ƙa'ida, me yasa Allama Albani ya taka wannan ƙa'ida a wannan gurin?
Na'am, gaskiya ne.
Allama Albani bai san wannan ƙa'idar ba? Me yasa a abin da ya shafi wannan hadisin kitabullahi wa sunnati ya aje wannan ƙa'ida ɗin? Alhali ga malamai sun faɗi maƙaryaci ne, ɓarawo ne, yana ƙirƙirar hadisai, me yana karɓar rashawa, amma Allama Albani ya kau da kai ya ɗauki masu cewa la ba asabihi, yana da gaskiya amma dai yana hankalin shi yana da matsala.
Subhanallah.
Me yasa ya ɗauki zantukar waɗannan ya aje zantukan waɗancan malamai?
Ma'ana kwaskwari ma yake so ya yi mai. Ina tunanin.
Alhali Imamun Nisa'i yana cewa maturukun ne, kullum ba a la'akari da hadisin shi. Me yasa?
Na'am.
Saboda yana ƙirƙirar hadisi.
Subhanallah.
Wala Allah wani ya ce juri kila kai kake faɗin wannan ƙa'ida ɗin, cewa idan aka soki wanda ya ruwaici hadisi aka yabe shi, ƙa'ida shine a karɓi suka a aje yabo. Wala Allah zai yi Allama Albani bai yarda da wannan ƙa'idar ba.
Na'am.
Sai in ce kalla, Allama Albani ya yarda da wannan ka'idar, bar ma a wasu littattafan shi ya ɗabbaƙa ma wasu malamai wannan ƙa'ida ɗin.
Na'am. Watan ba.
Me yasa? Kaga ya kamata a nan shi ma mu zo mu ɗabbaƙa mishi ita.
Watan ya yadda.
Ya yarda da ita, kuma har yana ci ma wasu malamai gyaran fuska akan asasin wannan ka'idar. Me yasa kuka ɗauki ɓangaren yabo kuka aje ɓangaren suka? Wala Allah wani ya ce wannan da'awa kake yi, a haska mana ibarar shi. Gashi nan da rubutu, bulan rubutu, yake cewa fa hadhihi nususu tadullu ala anna ar-rajula kana ma'a hibzihi kadhaban wal kadhibu aqwa asbabil jarh wa abyanuha.
Na'am.
فكيف صاغ للشيخ تقديم التعديل على الجرح المفسر مع أنه خلاف معتقده؟ Allama Albani yake cewa waɗannan nassoshin da muka kawo na malaman rijal suna nuni cewa wannan mutumin da ya ruwaici wannan hadisin, tare da cewa mahardaci ne, amma kazzabun, maƙaryaci ne.
Na'am. Na'am. Maƙaryaci ne. Na'am.
Menene ya ce? Wal kadhibu, alhali ƙarya ita ce ƙololuwan sababi na sukar mutum, kuma ita ce abin da tafi bayyana.
Na'am.
Lokacin da aka ce mutum maƙaryaci ne, to an kai ƙololuwa. Yana daga cikin sukar da take da ƙarfi, ana la'akari da ita, ba a wasa da wannan. Wannan hadisin da Allama Albani ya faɗi, Ismail ibn Abi Uwaisin, malamai ba su soke shi da cewa maƙaryaci ba ne, yana cakuɗa gaskiya da ƙarya, yana ƙirƙira ma manzon Allah ƙarya ba?
Mm. Soke shi. Sosai. Ƙarya, na'am.
In mutanen Madina suka yi tsabani, yana ƙirƙira hadisi ya jingina manzon Allah.
Subhanallah.
Wannan kaga shine mafi bayyana, mafi ƙarfin suka kan mutumin da ya ruwaita hadisi. Irin wannan ba a wasa da shi, matuƙar malaman da suka yi malamai ne da suke karɓa sunan malanta.
Na'am. Na'am.
Yake cewa fa kaifa, kaga wannan ka'ida Allama Albani ya yarda da ita.
Na'am.
Yace fa kaifa, saboda haka ya aka yi shehu ya gabatar da yabo akan sukar da take bayyana na an bayyana dalilin da ya ce malamai ne masana suka bayyana sukar wannan mutumin da ya ruwaici hadisi ga halin shi.
Na'am. Na'am.
Me yasa shehu a nan ya gabatar da waɗanda suka yabe shi, ya kau da kai ga waɗanda suka zarga?
Na'am.
Yake tare da cewa wannan ya saba ma aƙidar shi. Wannan maganar da Allama Albani ya kafa hujja da ita, sai mu ɗauko ta mu ɗora ma Allama Albani ita.
Albani ita, gaskiya ne.
Me yasa tare da kasan waɗannan malaman malamai ne, kuma ka faɗi da kanka ƙarya tana daga cikin dalilai na suka masu ƙarfi kuma mafi bayyana, kuma da ita ka yi dogaro da zantukan waɗannan malaman ka nuna shehu baya da wani dalilin la'akari da yabo ya bar suka, me yasa akan abin da ya shafi hadisin kitabullahi wa sunnati baka ɗabbaka wannan ka'idar ba?
Na'am. Na'am. Akramakallah. Na'am, akramakallah. Lokaci na zuwa hutu yayi, idan mun dawo za mu ɗora.
To insha Allah Malam Mustapha.
Na'am. Masu kallon mu, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo za mu ɗora a inda malam ya tsaya insha Allah. Ku dakace mu a cikin shirin.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya.